Wata babbar kotun tarayya da ke Abuja ta ɗage zaman sauraron ƙarar buƙatar belin tsohon ministan shari'ar ƙasar nan Abubakar Malami. Gwamnan jihar Filato Caleb Mutfwang ya sauya sheka daga jam'iyyar PDP zuwa jam'iyyar APC. Raɗe-raɗin sauya shekar mai baiwa gwamnan Jigawa shawara akan harkokin raya birane Ayuba Magaji Birnin Kudu ya buɗe sabon babin siyasa a jihar Jigawa. Waɗannan da ma wasu batutuwa na nan tafe ta cikin shirin Baki Kan Yanka Wuya na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da ku ta cikin shirin Baki Kan Yanka Wuyar da ke biyo 'yan siyasa damar faɗin albarkacin bakin su ƙarƙashin kundin tsarin mulkin wannan ƙasa sashi na 39. Mu kuwa muka hau doron sashi na 22 domin sada mai haƙi ga hakin nasa. Gwamnan jihar Filato Caleb Mutfwang ya sauya sheƙa daga jam'iyyarsa ta PDP zuwa jam'iyyar APC, lamarin da jam'iyyar ta bayyana a wani muhimmin mataki na kishin ƙasa da nufin yi wa al'ummar jihar aiki da yi wa Najeriya hidima. A wata sanarwa da kwamitin gudanarwa na jam'iyyar APC ya fitar, jam'iyyar ta bayyana sauya shekar a matsayin wani gagarumin ci gaba. Jam'iyyar ta bayyana cewa rijistar gwamnan a jam'iyyar APC wata alama ce ta sabon fata da haɗin kai kan manufa ɗaya, inda ta tabbatar da shirinta na yin aiki tare da shi domin ciyar da muradin al'ummar jihar ta Filato gaba ɗaya, tare da ƙarfafa jam'iyyar a matakin jihar da ƙasa baki ɗaya. Jam'iyyar ta ce ta karɓi gwamnan jihar na Filato da hannu biyu, tana mai tabbatar masa da cikakken goyon baya tare da masa lale marhabin da shigowa a matsayin cikakken mamba a jam'iyyar ta APC. Wata babbar kotun tarayya Abuja ta ɗage zaman sauraron buƙatar belin tsohon ministan shari'ar ƙasar nan Abubakar Malami da aka gabatar mata kan zargin halasta kuɗaɗen haram zuwa ranar Laraba 7 ga watan nan da muke ciki. Tun a ranar 31 ga watan Disamba ne kotun ta tisa ƙeyar Abubakar Malami zuwa gidan gyaran hali da ke Kuje. EFCC dai tana tuhumar tsohon ministan shari'a ne da ɗansa Abdulaziz da kuma mai ɗakinsa Asabe Bashir kan halasta kuɗaɗen haram har kimanin naira biliyan 8.7, zargin da dukkaninsu suka musanta. Hakan dai na nufin Abubakar Malami zai ci gaba da zama a gidan yaron Kuje har zuwa tsakiyar makon gobe. To wannan kenan. Wanda da haka za mu dawo nan jihar Jigawa domin ɗaukar ra'ayin 'yan siyasa na ƙashin kansu, farawa daga ƙaramar hukumar Birnin Kudu, ƙaramar hukumar da ake mata kallon madubin siyasar jihar Jigawa. Sai dai za a iya cewa wata jita-jita ta taso a ƙaramar hukumar Birnin Kudu na cewa mai baiwa gwamnan Jigawa shawara akan harkokin raya birane na nan jihar Jigawa, Ayuba Magaji Ayuba, na shirye-shiryen komawa jam'iyyar haɗaka ta ADC. Hakan ce ta sa teburin shirin Baki Kan Yanka Wuya ya tattaki zuwa ofishinsa domin tuntuɓar sa me ya zafi ake neman wankan kare. Sai dai cikin kalamansa ya bayyana cewa ba komai ba ne face yarfan siyasa, ganin irin shirye-shiryen da suke da shi na tallafawa matasan ƙaramar hukumar Birnin Kudu domin ciyar da su gaba, musamman a zaɓen da ke tafe, kuma suna nan a cikin jam'iyyar APC za su ci gaba da bata gudunmawa, inda za ku ji cikakken bayani daga bakinsa.
Duk wani wanda yake tunanin kuntatawarsa ko cizgunawarsa za ta samu bar jam'iyyar APC, to yana yaudarar kansa ne. Ba inda za mu je, muna jam'iyyar mu ta APC, kuma buƙatar da muke nema a jam'iyyar mu za mu nema.
Na wancan yaɗa jita-jita da ake cewa za ka fice daga jam'iyyar APC a ƙaramar hukumar ka ta Birnin Kudu zuwa jam'iyyar ADC ba gaskiya ba ne kenan?
Ina so in tabbatar maka, duk wanda yake ganin shi in babu shi wani abu ba zai yiwu ba, to ya ɗora wa kansa rawanin Allah. To kuma in kai ka ɗora wa kanka rawanin Allah, ta yaya za ka yi tunanin mu kuma da muke tsoron Allah za mu ji tsoron ka? Kai baka ji tsoron Allah da ya halicce ka ba, mu kuma mu ji tsoron ka? To mu duk al'amuran da muka saka a gaba a gurin Allah muke nema, kuma Allah shi yake mana jagora, kuma shi ne zai mana, kuma ba wani wanda muke tunanin in babu shi al'amarin mu ba zai yiwu ba. Mun miƙa komai a gurin Allah, kuma za mu ci gaba da fafutuka, kuma babu gudu ba ja da baya.
Kana nufin yarfa ne na siyasa irin waɗannan maganganu a ƙaramar hukumar ka ta Birnin
Gani suka yi sun buga sun buga duk ba su yi nasara ba, shi yasa aka biyo ta nan layin. Tsakaninmu da mai girma gwamna sai dai Allah, mutane su yi haƙuri kurum. Wannan shine saƙon da nake so in ba su. Duk wani wanda yake ganin zai yi wani abu saɓanin abin da Ubangiji ya yi, to yana yaudarar kansa ne. Kuma kullum muna gaya wa mutane, duk wanda yake jin tsoron wani ɗan adam ba Allah ba, to mu muna gaya wa muku cewar mu ko mutum shi waye ba ma tsoron sa wallahi, sai dai mu ji tsoron Allah. In baka mutunta mu ba, ba za mu mutunta ka ba. Idan baka Girmama mu ba, ba za mu girmama ka ba. In kana bin mu da sharri, to ba za mu ga darajar ka ba, ba za mu ga mutuncin ka ba. Kuma Hausawa suka ce tsoho bai ji kunyar hawa jaki ba. To muna tabbatar muku da shi ma jaki ba zai ji kunyar yasar da shi. Kuma magana ta ta ƙarshe shine, da daga farkon gwamnati zuwa yau ɗin nan da nake wannan magana, ban taɓa magana a gidan rediyo ba, amma ina so in gaya wa duniya cewar duk wanda yake ganin ya cuce mu ko yana cutar mu ko zai ci gaba da cutar mu, to aikin sama ne. Sojojin sama ba mu da su, ba mu da jirgin yaƙi. Mun yadda an je hoba mabamai, an yi mana ta'adi, mun yadda da wannan. To amma yanzu fa yaƙi ya koma yaƙin ƙasa. Saboda haka muna nan mun shirya sojojin mu tsaf, suna nan suna shirin yaƙi, kuma ba inda za mu je. In kana tunanin ma za mu bar jam'iyyar mu, to yaudarar kanka kake yi. A jam'iyyar mu za mu yi takara, kuma sojojin ƙasa sun shirya. In kana da su, ka zo mu buga.
Ayuba Magaji Ayuba kenan, mai lakabin Magajin Baba. Masu saurare, ku biyo mu a wani makon domin jin shira ta rabin sa'a tare da shi kan wannan takaddama. Wannan da haka za mu je karamar hukumar Buji domin ɗauko kalaman dattijo Sabo Sala Gantsa da ke shelantawa al'ummar karamar hukumar Bujin aikace-aikacen alkhairin da shugaban karamar hukumar Bujin ya fijiro da su, musamman a wannan sabuwar shekara.
Mun shigo shekara ta lami lafiya a cikin walwala, domin an waye gari shugaban karamar hukumar Boji daga daren 2026 a gabana shugaban karamar hukumar Boji ya je ya kaddamar da ginin tasha da ginin sabuwar stadium a cikin garin Gantsa. Bayan wannan, a gabana shugaban karamar hukumar Boji ya je ya sa a fidda filaye na sabuwar anguwa a cikin garin Gantsa. Na biyu, ya tafi Gwaɗayi, ya na nan za a fidda filaye a garin Gwaɗayi. Duk wanda ruwa ya ci gonarsa, shugaban karamar hukumar Boji zai fidda filaye, za a biya duk wanda ruwa ya ci gonarsa. Gidaje ko da za a gina na wannan, shi ma duk wanda abin ya shafi za a taimake shi, za a bashi ko gida ko fili, za a yi masa kyauta.
Abin da za a gani kenan a wannan shekara ta 2026.
Insha Allah, a shekara ta 2026 na abin da shugaban karamar hukumar Boji kenan, Matawallen Gantsa, chairman ɗin Boji, daga ƙarshe ya kirawo duk wani dattijo da mai ƙarfi da mara ƙarfi a gabana tun 11 safe har zuwa 11 dare. Duk wanda ya je gunsa a rana ce kowa ya shiga 2020 da walwala, ba wanda ya ba dubu biyar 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 saboda mutum 1000. Washe gari ya kira security council, aka tara hakimai, aka tara zaɓen da kansila, aka tara zaɓaɓɓu, kowa sai da aka bashi abin da zai waye gari da shi ya yi walwala 2026.
Aka ce har da kai, shi yasa ka zo da ƙwarinka.
A ni dan kullun ne, ni ko ba ni dan kullun ni, ai dan kullun ni. Duk abin da ka gira mu zo muke akan shugaban karamar hukumar, muna yin sa ne akan cancantarsa, akan abubuwan da ke ya je yanzu ya sa ya ba da kwangila, za a zo a gina kasuwar yan jagwal, za a gina musu rumfunoni masu ɗan sai da waya a bayan sabon shaguna 30 a cikin garin Gantsa.
Dattijo Sabo Sala Gantsa kenan. Tunda muna batu na roman demokuraɗiyya ne a wannan sabuwar shekara, bari mu je yankin shiyar Jigawa Arewa maso yamma da Haruna Usman Sintilmawa mai lakabin sarkin yaƙin hayin kogin Ringim, shi ma ke bayyana irin aikace-aikacen alkhairin da al'ummar wancan shiya suka fara sharɓa daga sanata mai wakiltar wancan yanki.
Gode mai girma dusun sanata Alhaji Babangida Hussein Walin Kazaure game da shekarar 2025 da ta kare, duba da yadda aka bulbulo al'ummar Jigawa North aiki, kamo daga wanda suka bar rabota da aikin kwalta, wasu suka rabota da aikin ruwan sha, wasu suka rabota da aikin lafiya, wasu suka rabota da aiki na takardar samun yi wato ofa. Ko shakka ba muna jinjiya mai girma dusun sanata Alhaji Babangida Hussein Walin Kazaure a matsayinsa na gwarzon shekara ta 2025. Za haka ya kafa tarihi, domin a ranar 1 ga watan 1 shekara ta 2026 an kafa harsashin aikin Ringim Mini Stadium. A yanzu haka dan kwangila tuni iya site, kuma aikin sa ya nisa.
To amma dama ba abu ne da aka tsammaci zai zo daga gare shi ba, me abu godiya?
Ai dole ai godiya, dalili basirin ka soke haƙƙin mai haƙƙi shi kansa wannan ibada ne. Ina godiya ga kwamitin lafiya ƙarƙashin jagorancin Dr. Musa na mai girma sanata Dr. Musa da kuma injiniya Jazuli Kamilu Mujittafa, duba da yadda annan mutane suka suna nan suna ta aiki tukuru, suna ta yawo, suna ta tiritiritu, suna ta kaiwa, domin ko a jiya sun gabatar da kuɗi ₦500,000 ga wani mara lafiya a ƙaramar hukumar Taura, wanda mai girma duk sanata Alhaji Babangida Hussein Walin Kazaure a gidauniyar ta lafiya ya ɗau nauyin wannan mara lafiya, ya bashi wannan kuɗin domin yi masa aiki ko yi mata aiki. Ko shakka babu irin wannan aiki na jin kai, ni wallahi wani zubin, Haji Basiru, tambayar kai na ma nake, a ina wali yake samun kuɗin da yake tasarrafi da shi domin hidimta al'ummar Jigawa Northwest.
Haruna Usman Sintilmawa kenan. Sai dai wannan na zuwa ne lokacin da Kwamarar Mansur Dutse daga jam'iyyar APC karamar hukumar Dutse yake shawartar gwamnatin jihar Jigawa dangane da wasu 'yan kifin kifiyo ko kuma dillalan dakali a jam'iyyar APC da suke manne motoci da fastoci da nufin cewa jagoran gwamnatin jihar Jigawa yana da ɗimbin magoya baya, har ya shigo domin shawartar masu hawa motar.
In ja hankalin jam'iyyar APC kan abubuwan da na ga suna faruwa na angulu da kan zabuwa na wasu 'yan siyasa, wanda kuma Na ga a halin yanzu ana ƙoƙarin ajiye tsofaffin 'yan siyasa ɗin a baya, wanda kuma akwai guguwa da mu muke kallanta za ta iya tahowa fiye da wacce aka yi a lokacin zamanin rijim ɗin gwamnatin PDP.
Kamar yaya?
Lokacin gwamnatin PDP kowa ya san lokacin zamanin Jonathan an yi angulu da kan zabuwa. To kuma akwai raɗaɗi da ya taɓa talakawa na jam'iyyar APC, kamar irin su cire tallafin man fetur, irin su kawo bata haraji ɗinnan da sauransu. Abu ne wanda kai tsaye ko da mai kuɗi ake wa, amma talaka zai je ya taɓa. Tunda shi mai kuɗin idan ka taɓa masa wannan bata haraji ɗin, dole shi kuma akan kayansa zai ƙara wannan bata. To saboda haka kaga zai je ya samu talaka ne kai tsaye, kuma wanda talaka zai wa illa. Ko tallafin man fetur da aka cire, ƙarshe har yanzu dai talaka bai farfado daga wannan abun ba. Sannan kuma yanzu wasu 'yan siyasa ɗin naga sun ɗebi dama suna yi wa gwamnati angulu da kan zabuwa.
Kamar yaya?
Angulu da kan zabuwa saboda ita gwamnati ta gane cewar kamar tana da magoya baya. To wannan dodorido ne. Don dodorido ne mu za mu gaya wa gwamnati gaskiya ta fito, dodorido ne. Duk wanda kaga ya je tasha yana ɗiban motocin tasha, yana sa fasta a bayan motocin tasha da hotunansa da hotunan siyasa, in dai ba motocin nashi bane, to angulu da kan zabuwa ne. Kuma ina kira da dukkan fasinjoji da suke zuwa tasha hawa mota su tabbatar da irin motar da za su hau. In za ka hau, ka duba baya, ka tabbatar ba fastar wata siyasa a jiki kafin ka hau. Mutane su dinga kiyaye rayuwarsu, kar ka je ka fada inda kuma za ka je rayuwarka ba ta yi kyau ba. Ni dan jam'iyyar APC ne nake faɗar haka.
Comrade Mansur Dutse kenan daga jam'iyyar APC. Tunda muna batu ne na shigowar sabuwar shekara, bari mu leƙa taron addu'o'i da mai baiwa gwamnan Jigawa shawara akan harkokin ilimi mai zurfi Bashir Ibrahim Mango mai lakabin gwamnan matasa ya shirya domin zaman lafiyar da kuma ci gaban gwamnatin jihar Jigawa. Inda a wajen waccar addu'a muka jiyo dattijo Umar Kwalam na unguwar Mainan Buji na yin tawassali da sunayen Allah ɗari ba ɗaya wajen neman zaman lafiya a jihar ta Jigawa.
Ta farkon shekara da muka shigo ciki, wannan shekara da muka shigo ciki, alherin da yake ciki Allah sa da mu a ciki, kuma tsiyallakun da suke ciki Allah kaɗa su can. Shi kuma wannan mutumi da muke zuwa gidansa, Bashir Mango, gwamnan matasa, gwamnan matasa, gero mai taimakon al'umma, vitamin C, kowa ya ganka he ya tsotsa. Allah ya taimaka masa, Allah ya taimaka masa. Da kuma gwamna, gwamnan gwamnoni, Dan Modi, malami bafadan Allah, malam mai san abin da Allah yake so. Ubangiji Allah ya taimaka masa, ya taimaka mana. Injiniya Allah ya dawo da shi lafiya. Allah ya sa ya ci wannan kujera. Ubangiji Allah, wanda suka zo nan da mu kanmu gabaki ɗaya, da mata da maza, Allah sa mu koma gida lafiya. Ubangiji Allah ka karɓa addu'an nan. Kuma Dan Modi gwamna, Allah sa ka ji addu'an nan, ka dunkumo mana dunkumo miya a gun gwamnan matasa ya bamu. Allah Ubangiji amin. Wannan sabuwar shekara ka buɗe kunnen ka kaji malami ba fadan Allah, malam mai san abin da Allah ji kan hajiya, Allah ji kan malam, Allah ya gafarta masa. Gwamna yana kan daidai.
Dattijo Umar unguwar Maina kenan. Kalamansa na zuwa ne lokacin da Khadija Muhammad Birnin Kudu ita ma da ta jagoranci mata domin yin wannan addu'a ta sabuwar shekara da kuma ci gaban gwamnatin jihar Jigawa da zaman lafiya a kofar gidan Bashir Mango ke bayyana cewa.
To Allah ya kawo mu ranar Juma'a, ranar da muka taru muna addu'o'in fatan alkhairi da ci gaba a Najeriya baki ɗaya. Don haka muna gidan gwamnan matasa Alhaji Bashir Mango. Da yana taimaka mana duk sati, yana taimakawa mutane. Don haka mune masa addu'a, Ubangiji Allah ya sa ya gama da duniya lafiya. Ubangiji Allah ya bashi abin da yake nema duniya da lahira. Ubangiji Allah ka shirya iyalansa. Ubangiji Allah ka ƙara bashi abin da yake nema duniya da lahira. Allah ka kare shi daga sharrin mutum, aljan, shedan, Allah ka kare shi. Allah ka ƙara ɗaga martabarsa. Ubangiji Allah ka dawo mana da Injiniya Magaji Da'u. Allah ka dawo mana da shi. Allah ka dawo mana da shi. Allah ka taimaki gwamnan jihar Jigawa, Malam Umar Namadi Dan Modi. Domin mutum ne mai taimakon mutane. Allah ka taimaka masa. Allah ka ƙara masa. Allah ka sa mun shiga sabuwar shekara lafiya. Allah ka sa mu ga bayan ta lafiya.
Bayan kammala jawabansu, mai shiryawa da kuma ɗaukar nauyin waɗannan addu'o'i a kowace ranar Juma'a Bashir Ibrahim Mango shi ma ya yi tasa addu'ar.
Wannan sabuwar shekara da muka shigo, Ubangiji Allah ya sa mun shigo a sa'a. Albarkar ke cikin wannan sabuwar shekara Allah ya tabbatar mana ita. Dukkan sharri, fitina, hau da ke cikin wannan sabuwar shekara Allah ya kiyaye mu. Allah Ubangiji ya ba mu lafiya da zaman lafiya.
Marasa lafiya na gida da na asibiti, yara da manya, maza da mata, Allah ka ba su lafiya. Mu da muke da lafiya, Allah ka ƙara mana lafiya. Ubangiji Allah ka yi mana sutura. Allah ka shiga al'amuran mu. Allah Ubangiji ka taimake mu, ka ƙara gwamnan jihar Jigawa mutunci da kima daraja. Allah ka ɗora shi akan makiyansa. Ubangiji Allah ka ba jihar mu lafiya, zaman lafiya. Kudura kudura na alkhairi da mai girma gwamnan jihar Jigawa ya ɗauko, Ubangiji Allah ba ikon cikawa. Allah kar ka bar abin da zai tada hankalin jihar mu. Allah kar ka bar abin da ya tada hankalin ƙasar mu. Allah kar ka bar abin da ya tada hankalin karamar hukumar mu. Allah Ubangiji ka sanya mana albarka cikin wannan sabuwar shekara. Allah ya sa mun shigo a sa'a. Allah ka duba lamarin mu. Allah ka tausaya mana. Allah ka dawo mana da Honorable Injiniya Magadawa Ali 2027. Allah Ubangiji ya tabbatar mana da shi. Allah ya shiga lamarinsa. Allah ya daga darajarsa. Masu neman taimaka masa ko suna nesa, Allah ka da su kusa. Allah Ubangiji ka duba lamarinsa.
Bashir Ibrahim Mango kenan, mai baiwa gwamna Jigawa shawara akan harkokin ilimi mai zurfi a karamar hukumar BK. Wanda da haka za mu dawo dandamalin siyasar jihar Jigawa, mu kuma ɗauko kalaman Abdulrazak na Kakashuwarin mai lakabin gaskiyar lamari, shi ma da ke bayyana aikace-aikacen alkhairin.
Muna faɗar abubuwan alkhairin da mai girma Dr. Malam Umar Namadi FCA yake wa al'ummar jihar Jigawa, musamman program ɗin da aka shigo da shi na Agile ɗin nan. Wannan program na Agile ya inganta harkar makarantu, ya inganta harkar ɗalibai, ya inganta yadda makaranta za ta zauna cikin tsafta, musamman Agile da ta ba da ayyukan wato gina makarantu, toilet toilet ɗin nan da rijiyoyin burtsatsai da tanki, wannan yaro zai je ya tsuguna a koya masa tsafta tun yana karamin sa.
Me ya sabo a ciki?
To alhamdulillah, sabo a ciki ai gahi nan kowa ya gani yadda aka gina toilet toilet din, aka gyara makarantu.
Amma ba ƙoƙarin gwamnati ba.
Da Allah ya haƙuri, magana ce ai ta wato wannan program ai da ya shigo ba wai magana ƙoƙarin gwamnati ba ne, dama ai gwamnati tana iya bakin ƙoƙarin.
Gaza gwamnati.
An daɗa inganta abubuwan ne yadda kowa zai yaro zai tayi. Kuma alhamdulillah, abin da ya ban mamaki ma yadda aka shigo da hukumar Ruwasa take bi a matsayinta na gogaggiya wajen harkar tsabtar muhalli da tsabtar wato harkar ruwan sha, take bi take duba wannan ayyuka sama da makarantu 300 da aka yi wa wannan harkar toilet a Jigawa. Wannan hukuma ta tabbatar da cewar duk inda aka yi toilet ɗin an yi ingantacce, an yi ko mai kyau yadda za a samu tsafta, ruwa ya zo hi yaro yi toilet ɗin sai wanke hannunsa ya flushin ruwa, ruwa ya tafi. Insha Allah makarantu da yaran mu za su ga cikin tsaftato wato tsafta. A jihar mana miki godiya ƙarƙashin Babauru Fate da kuma ita hukumar Wasa da ta kula da wayannan ayyuka na wannan toilet ɗin wacce take ƙarƙashin wato Abubakar Sidi. Muna yawa mai girma gwamna godiya, a ci gaba da inganta harkar ilimin jihar Jigawa don yaran masu ta da kyakkyawan ilimi mai nagarta. Wannan shine gaskiyar lamari.
Abdulrazak na Kaka Shuwarin kenan mai lakabin gaskiyar lamari. Biyo bayan karewar shekara ta 2025 din da kuma shigar sabuwar shekarar 2026, wasu daga cikin al'ummar yankin karamar hukumar Gwaram sun fara bayyana waɗanda suke ganin ya cancanci a kira shi da gwarzonsu a wacce shekara da ta gabata bisa dalilan sadaukarwa da yi wa al'umma hidima.
Sunana Idris Sale Zandam daga garin Zandam ta Gabas a mazaɓar Zandam na Gogo a karamar hukumar Gwaram. Ni gwani na shekarar da ta gabata 2025 shine Malam Dr. Fatihu Adamu Kila. Dalili saboda irin jajircewar da yake da ita da kuma ƙarfin gwiwa da fata da yake da shi na ganin ya haɗa kan matasa da kuma al'ummar karamar hukumar Gwaram, musamman matasa. Shine jagoran tafiyar Gayya Ambassador wanda ya kirkire ta, wanda take hannun shugabancin Yahaya Zubairu Fagam. Ƙarƙashin wannan ƙungiya yana ƙoƙari sosai don ganin cewar ya haɗa kan matasa, sannan matasa sun san yancin su, sun san kansu, ta yadda za su iya su kansu ana nuna musu za su iya zama shugabanni, ba wai kawai su bi su koyaushe a mulke su ba. Yana canza tunanin matasa.
Sunana Sani Ibrahim Jin, sakataren jam'iyyar APC na mazaɓar Basirka kuma PRO na Gayya Ambassadors, wato Gwaram Local Government APC Youth Building Awareness. A gwarzo na sabuwar shekara a wannan shekarar wanda ya cancanta na yaba a kaf karamar hukumar Gwaram, ba wanda ni a waje na kenan babu wanda ya wuce Honorable Dr. Fatihu Adamu Kila, saboda dalilai da nake da su. Na farko, ba wai ni ba, ba ni iya ni kadai ba, wannan bawan Allah babu abin da zamu ce masa sai mu ce masa Allah ya saka masa da maficin alkhairi, sakamakon tunda mai gidanmu Allah ya masa rasuwa, marigayi Honorable da Hassan Kila, ya rungumi hidimar gidan, gaisuwar rasuwa zuwa ɗaurin aure, suna, jaje, duk wani abin da ya kamata yi daidai gwargwado, alhamdulillah yana yi. Sannan bugu da ƙari bai tsaya a nan ba, ga taimako da yake yi ta ɓangaren gidan Right Honorable Yusuf Galambi.
Wasu daga cikin al'ummar karamar hukumar Gwaram kenan. Wanda da haka za Mu je ƙaramar hukumar Kyawa domin ɗauko kalaman dattijo Muhammadu Kura Gurum, shi ma da ke yaba gwamnatin jihar Jigawa da kuma tsohon shugaban ƙaramar hukumar.
In ƙara jaddada ƙaunanmu da mai girma gwamna, abin da yake a ƙasar nan Allah saka masa. Kuma na ji yara ma suna yayi tafiye tafiye bege ne. To duk abin da a faɗa kan gwamna, wannan irin yara da suke wannan bege ba na sansani a mataki na dattijo.
Gyara kayanka sai ya zama sauke mu raba.
To ai kamar mai girma gwamna ko ina je Jigawa ce a gabansa, musamman mu da muke cikin Dutse da Kyawa, iya aikace aikan da ya mana Allah saka masa. Saboda haka nake gaya wa ƙasar nan duk abin da mutum zai akan mai girma gwamna, in Allah da shekara sauran kwanakin nan da za su zo in zai a yi zaɓe, mai girma gwamna kamar mu a Kyawa, kaga na zana ma wanda muka tabbatar Kyawa ta kahu daga kan chief staff nan Malam Isa Kyawa, Nasir na Abarka, Alhaji Ado Idris Andaza, kai kariya Malam Isa ɗin nan ki kaɗai a kanken a Kyawa tanga yake da mutum 10, bare ga chief staff wanda yanzu mutanen Kyawa karama hukuma bakwai ɗin nan abin da suke baɗa musawa maka maka ka fito takarar ka ta sanata, duk wani yan gilgile ba za su yi ba kuma ba za su iya ba. He kai daga ƙarshe nake aika bayan godiya da muke da Malam Isa, shi ma Dutse da Kyawa, in Allah ya yarda Malam Isa Kyawa, in Allah da mutane sun duk inda na bi ƙwallon Dutse da Kyawa nan ana cewa Malam Isa fito tsofan ciyaman ɗin Kyawa ya takarar Dutse da Kyawa. Wannan mutum in Allah da shi ne ɗan majalisar mu na Dutse da Kyawa.
Dattijo Muhammadu Kura Gurum kenan. Duk dai kan batun siyasar ƙananan hukumomin Dutse da Kyawan, Mahadi Gurgun Damusa, ko da yake ba gurgun bane amma dai yana ɗan jefa ƙafa, shi ma ya shigo wannan shiri domin bayyana ra'ayinsa.
Mun ga Baba Dan Audu da ya fito da kaya yake ta kaya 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 kaya. Yan Dutse suka nuna masa su fa wannan kayan da yake raba ba su ne aƙidarsu ba. Aƙidarsu in ka je majalisa me za ka yi? Na farko kenan. Sannan kana tashi a majalisa muna jin kana faɗar ƙudurori. Na biyu kenan. Sannan na uku, muna so muga duk abin da za a yi a ƙaramar hukumar Dutse da Kyawa, muga an kyautata mutane, muga an taimaki mutane. Domin a siyasar jihar Jigawa mu ake so a gani, mu ake so a yi magana da mu.
Suwa kenan?
Mu 'yan siyasa. A ƙarshe kuma yanzu mun ji an ce Baba Rabe ya fito, wai sai ranar da aka je taro zai ce wai Dutse da Kyawa 'yan ƙauye za su ɗauke ka. Mu kirarin da muke yi, Mahadi Gurgun Damusa na gidan Ambasada Usman Ino Dutse, sai dai mu ce ina matasa. Wallahi tallahi birni da ƙauye, iya wannan kalmar da muka faɗa kowa zai fito. Sannan muna jinjina ƙauraye na Dutse, muna jinjina ƙauraye na Kyawa, sannan ƙungiyar Godiya Miyatti ta Fulani ta Dutse da Kyawa, muna jinjina muku, muna ganin ƙoƙarin da kuke yi masoya a garin Ambasada Usman Ino Dutse. Mai girma gwamna, Ambasada Usman Ino Dutse mutumin ne mai kirki. Ambasada Usman Ino Dutse an ba shi kuɗi akan ya janye takararsa ma ya ce ba zai janye ba dan al'umma yake. Dan haka mai girma gwamna, ba wanda ya cancanta a ƙaramar hukumar Dutse ka ɗauka ka bayi wannan kujerar ta Dutse da Kyawa in ba Ambasada Usman Ino Dutse ba.
Mahadi Gurgun Damusa Katangara kenan. Sai dai wannan na zuwa ne lokacin da Haruna ɗan zaki tsallakawa daga ƙaramar hukumar Birnin Kudu ke mamaki yadda ake tura kansilolin wancan yanki semina, amma kuma ba sa ganin alfanunta.
Kansiloli suna tafiya Kaduna wani yawo ana ce mishi samina. To ana cewa koyan aiki. Ya kamata a ce lokacin da za a zaɓi mutum a matsayin kansila ko ciyaman, ya kamata a ce ya ƙware akan aiki na taimakon mutane, ya ƙware akan taimakon marasa lafiya. Amma sai daga baya a ɗauki mulki a baku, a ba ciyaman ƙaramar hukuma, amma ya kasa winin yadda zai taimaki jama'a. Ha'ilau daga baya kansiloli su zo suna tafiya wani yawo na koyan aiki, to su dawo su aje aikin su kware kan nan su ɗora a kan gaba.
To amma baka ga ba iya na Birnin Kudu bane, duk kowace jiha ma akan tura su domin su samu.
Kowace jiha tana yi kuma kowace local government tana yi, amma mu irin namu na ba mu ga ci gaba ba a ƙarƙashin akwatuna. Yau da a ce in sun dawo aikin nan suna yin shi sai mu ce alhamdulillah, amma in sun dawo ba ka sanin me suka je suka koyo. Koyan ne mu ba mu ga amfanin shi ba, ba sa aikin komi, amma mun san gada suka yi a gurin shugaban karamar hukuma, shi ya ɗaure musu gindi. Shi kuma dama mun gaya wa jama'a yawon nan shine aikinsa, yau shine Saudiya, yau shine ina, yau shine Kano, baya zama ma a karamar hukumar sai abin da ya ga dama.
To amma Haruna, ba ka ga duk tafiye-tafiyen da ake ana ne domin ci gaban wata karamar hukumar taku ta Birnin
Gaskiya karamar hukumar Birnin Kudu ba dan ci gaba yake wannan tahiye-tahiye ba. Ai akwai mutanen da muka ce ba su da kujera, taimako suke ba dare ba rana. Shi kuma a matsayin shi na jagora ya kasa taimaka jama'a. Sai an yi magana a ce wai an taimaki masu shayi, an taimaki masu kamiya, an taimaki mutane.
Haruna ɗan zaki tsallakawa kenan daga mazaɓan Sindimi nan Birnin Kudu. Duk dai daga ƙaramar hukumar Birnin Kudu, mu leƙa taron addu'o'in da masu buƙata ta musamman mata suka shirya a waccan ƙaramar hukuma domin ganin cewa gwamnatin jihar Jigawa a A lokacin ciyarwar azumi su mata ba su nasu kasan, har ma muka jiyo Zainabu Abu Birnin Kudu na bayyana dalilin faɗin hakan.
Muna gode wa Allah, muna gode wa mai girma gwamnan jihar Jigawa Umar Namadi Dan Modi, muna gode wa gwamnan matasa. Abinda muka zo da shi, muna neman taimako mu ma ga Allah zuwa gare ku. Abinda mu ma ya kamata a dinga yi, a dinga taimaka mana mu ma, sai Allah ya taimake mu mu ma, saboda barace baracen nan da muke yi, mazajen mu masu ƙaramin ƙarfi ne. Muna zaune, wannan sadakoki da ake yi na azumi muke so mu ma muka kawo kokon barar mu, mu ma Allah ya taimake mu, a taimaka mana, a fitar mana da tamu ta musamman mu ma a bamu. Mu ma ƙungiya ce tamu ta mata, ta musamman ta mata. Kuma wannan shugaba, mu dai abinda zamu ce mar, Allah ya ji kan ma'aifansa, Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya yi wa rayuwarsa albarka da taku, Allah ya yi wa rayuwa albarka. Ƙoƙarin da yake mana, Allah ya saka masa da alkhairi. Abin da ya mana mu ma Allah ya masa a gidan aljanna. Dan mu tsakaninmu da hiye dai mu ce tsakaninmu da ku, Allah ya muku a gidan aljanna. Abin da kuka yi mana, Allah ya saka da alkhairi. Idan muka zo karɓa hannu bibi, yanzu muna zaune a gidansa, mun zo mu ɗawainiya ta masa yawa, shine muka zo mu muka nemi shawararsa, muka ce a taimaka mana mu ma a fitar mana da tamu ta musamman ta mata, azumi da yake zuwa a taimaka mana. Muka miƙo kokon barar mu, Allah ya amsa, Allah ya taimake mu, Allah ya ƙara girman kujera. Muna nan muna ta addu'a, kuma Allah ya shiga cikin lamari, Allah ya raba ku da duniya lafiya, Allah ya kare zuri'a, Allah ya amfani zuri'a, Allah ya yi wa zuri'a albarka.
Zainab Abu Birnin Kudu kenan, wata mai buƙata ta musamman. Wannan da haka ne shirin Baki Kan Yanka Wuya yake sanya aya. A madadin dukkanin abokan aiki, Aminu Umar Shuwaja, Nura Garba, Sha'ibu Ibrahim Usman Gumalle sarrafa na'ura, Basiru Ibrahim Garu ke addu'ar Allah ya ci gaba da shiga lamuranmu a dukkan al'amuranmu na yau da kullum.